Jami'ar British American ce dai ta karrama Dr. Kailani Muhammad da wannan lambar yabo na girmamawa a wani taro na musamman da ta shirya a Abuja. Da yake jawabi, shugaban jami'ar Farfesa Muhammad Omolaja ya bayyana dalilin da ya sa aka naɗa Dr. Kailani a matsayin farfesa.
As the president of the British American University, Florida, USA,
A matsayina na shugaban jami'ar British American da ke Floridan ƙasar Amurka, bani da kokwanton cewa Farfesa Dr. Kailani Muhammad ya yi zarra a tsakanin takwarorinsa a matsayin mai aiki tuƙuru, ƙwararre kuma abun dogaro. Har ila yau Farfesa Omolaja ya bayyana ƙarin matsayi da jami'ar ta yi Farfesa Kailani a matsayin shugaban gidauniyar ci gaba na jami'ar, ba wai kawai a Najeriya ba, har ma da dukkan inda jami'ar ke gudanarwa a duniya. Haka kuma an naɗa shi a matsayin mamba na kwamitin gudanarwar jami'ar. Da yake jawabi bayan karrama shi da digirin girmamawa na Farfesa, Farfesa Kailani Muhammad ya ce wannan zai sake zaburar da shi wajen ganin an nausa ɓangaren zuwa matsayin da ya dace don ci gaban ƙasa baki ɗaya.
In so doing,
Don yin hakan, zan himmatu wajen tabbatarwa tare da ba da himma wajen ganin Majalisar Dokoki ta ƙasa ta samar da dokokin da za su kawar da duk wani cikas da kuma tabbatar da ingantaccen yanayi da aka tanada a kundin tsarin mulkinmu wadda ke haɓaka yanayi mai kyau ga injiniyoyinmu don yin aiki mai inganci. Shi ma da yake jawabi yayin bikin, Injiniya Abubakar Kailani, wadda ɗa ne ga Farfesa Kailani Muhammad, ya bayyana tasirin da mahaifin nasa ke da shi wadda ta kai shi ga wannan mataki.
In conferring this
Yayin wannan karramawa ta Farfesa Kailani, ba wai kawai mun yi la'akari da nasarorin da aka cimma a baya ba ne, da ya ƙara ci gaba da tsammanin irin tasirin da babu makawa mahaifina ke da shi a shekaru nan gaba. Yayin da muke murna a yau, ya kamata mu haɗa hannu wajen ganin tabbatar da sauye-sauye a ɓangaren sauyin yanayi na ci gaba da gudana. To amma Farfesa Kailani ya ce akwai ƙalubale da dama da ke fuskantar injiniyoyin Najeriya, kamar ƙarancin wutar lantarki, matsalar cire tallafin man fetur, da rashin kula da tashoshin wutar lantarki da makamantansu, wadda ya ce akwai buƙatar a magance in har ana son ingantuwar ɓangaren. Daga ƙarshe Farfesa Kailani ya shawarci gwamnati da ta tashi tsaye wajen ganin ta magance matsalolin da ke tattare da ɓangaren wutar lantarki, wanda ya ce bayan shekaru 63 da samun 'yancin kai, abin kunya ne ga gwamnatin tarayya da su kansu 'yan ƙasa a ce masana'antu suna durƙushewa saboda ƙarancin wutar lantarki. Abubakar Ibrahim Muhammad, Kaftan TV Hausa, a Abuja, Najeriya.